Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da ƙaddara kashi na uku. Rochester Institute of Technology sunan makarantar ya faɗo mishi a rai, yana saka shi sake sauke numfashi a karo na ba adadi tun wayewar garin. Wani yanayi yake ji tun daga hotunan makaranta a kafe ɗin da ya je domin yin bincike makarantar da za ta yi daidai da ra'ayin shi. Daga hotunan yake jin kamar wani abu mai girma da ya wuce karatu zai faru da shi a ƙasar New York da take yankin Amurka. A cikin makarantar da sunanta kawai ya sa murmushi ƙwace mishi. Sai yanzu kake dawowa Julɗe, ƙarfe 2 uku saura? Ka kasa yi makanka faɗa? Idan an yi maka ba za ka saurara ba? Muryar Sarat ta riƙe kunnuwan shi, da alama a hanyar da za ta haɗa ka da ɗakin baccin su take tsaye. Sake da kuɓewa a jikin bangon kicin ɗin yana da na sanin shigowar da yi. Wani irin kunnuwa gare shi da komai baccin da yake yi, takun tafiya idan aka yi kusa da ƙofar ɗakin shi sai ya buɗe ido. Ko ɗakin da yake kusa da nashi da Lukman ne a ciki, ya sha shiga da daddare ya watsa mishi zagi, saboda yana buɗe ƙofar ban ɗakin da yake cikin ɗakin idan ya farka zai shiga. Faɗan su Julɗe da tun bashi da hankalin gane inda ya dosa, ya sha tashin shi cikin dare. Da ya fara hankalin gane yawancin maganganun su, sai yake tsinta kanshi da kallon Julɗin da wasu irin idanuwa na daban. Yana kuma cika da mamaki ko da yaushe nan da yake daɗin sa a gaban su, yake cike rigar mutunci da kamala idan yana gaban su. Amma sai ya cire ta yadda daga ya tunanin sun ɗauke idanuwansu daga kanshi. Mutuncin da suke tunanin yana da shi, mutuncin da suke tunanin za su daki ƙirji a kai a waje, shine yake zubarwa da duk rana. Me a jikin matan da kake bi da ni na rasa? Maganganun Saratu kenan da suka kasa gogewa daga cikin kunnuwan Salim. Idan na miki bayani ba za ki gane ba, idan ba kafafuwan kika saka a takalma na ba. Shine amsar da Julɗe ya bata wani dare da ba zai tuna a cikin wace shekara ko wata yake ba. Amma dare ne a cikin dubban dararen da ba zai taɓa mantawa da shi ba. Saboda dare ne da waye ganin shi ta zo mishi da wani sabon al'amari. Yana son daɗi, soyayyar da ba zai taɓa iya kwatanta yawanta ba. Shi yasa yake so ya fahimce shi. Fahimtar da yake kiran Saratu ta kasa yi mishi ita. Tabbas ba za ta iya saka kafafuwanta a takalman Julɗe ba, amma shi zai iya. Ba shi da kyawun sauran yaran gidan. Akan ce Khalid duk ya fi su kyau, shi ma ya yadda, amma ya fi kowa hasken fata, sannan kuma dogo ne, irin dogayen da ko a cikin masu tsayi sai ka daɗe ba gansa ba. Kuma da yake da tsayi shi ɗin ba siriri ba ne, dararen namiji ne da tun yana sakandare yake kula da yadda yawan 'yan mata ke son magana da shi. Hayaniyar da baya so take saka shi share su. Amma tun da ya samu gurbin karatu a jami'ar Bayero ɓangaren likitanci, sai hakan ya ƙara haska shi a idanuwan mutane da yawa. Baya mu'amala da kowa a ajin, sallama ce take raba su, amma tun sakamakon jarabawar su ta farko da aka kafe, ya zama shine a saman kowa wajen samun maki, ya sa mutane suka ƙara sanin shi. Inda duk yakan su zamewa sai sun saka shi ya yi musu bita wasu darussan da yakan yi, musamman ma waɗanda suka haɗa da lissafi. Mata ba shi yake kula su ba, su ne suke kula shi. Ranar farko da ya watsi da duk wani gargaɗi da zuciyar shi take mishi akan abin da zuciyar shi ta ƙudurci tun safiyar da zai fita bayan ya ce wa Saratu, "Zan kwana a makaranta yau nan na, akwai abubuwan da zan yi." Bai sanya aka yi ba ta jimre shi na rawa da kuma tsoron da yake shimfiɗa a cikin idanuwan shi. Wataƙila da ta tambaye shi menene abin da zai yi a makaranta a ranar, da ya canza komai, amma bata tambaya ba. Allah ya tsare, kada ka zauna da yunwa. Shine amsar da ya samu. Da ya haɗu da Khalid ma a hanyar fitan shi, gefe Khalid din ya rabe, ko magana bai yi mishi ba. Shi din ba ma abocin ciye-ciye a waje ba ne ba. Ko zai yi na makaranta ruwa ne zai siya, yayi ta sha. Ko yana gida idan zai yi kyakkyawan karin safe, zai iya kaiwa dare bai sake saka komai a cikin shi ba. Dogaye da cikin zani aka san su, amma kalli dan abincin da ka zubo. Julɗe kan zo shi wani lokacin hasarat na shiga. Kuma batun abincin safe ban ga ya ƙara cin komai ba. Da abinci ke saka jiki yaron nan tsayin nan ma ba zai yi ba. Murmushi yakan yi wuce su. Tunda da wahala gaskiya ga ya zauna an ci abinci da shi ga baki ɗaya. Baya son yin zagi a gaban sa Julɗe, to kuma ko Lukman sai ya saka shi yayi magana saboda yanda yake tauna abinci kamar yana cin ƙarfi. Duk kuɗin da Julɗe zai bashi na kashewa da kuma na hidiman makaranta, bai cika amfani da su ba. Idan Hadi ta zo gidan ya fi kashe kuɗin shi, tun inda ga zai fita ba za ta rasa cewa ya siyo mata wani abin ba. Wata yarinya 'yar asalin garin Kaduna, ƙabilar Bajju ce, ta manne mishi. Yana aji 2 tana aji 4. Ko a lokacin ta sha kai tsaye ta fito mishi da asalin abin da take so daga wajen shi. Tunda ta san ko hauka take soyayya tsakaninsu ba za ta yiwu ba. Idan nashi addinin ya amince mishi auren mabiya wani addinin, ita nata ba za su amince ba. Kuma ga bambancin shekaru a tsakaninsu, shi yasa ita ce zaɓin farko da yake da shi. Har ya gama darasin shi ƙarfe 6 na yamma, yana jin shi kamar akan allurai. Ƙarfe 9 da dare suka yi da ita. A masallacin makaranta ya sallar isha'i da suka haɗa idanuwa da ɗalibin da ya musulmanci da sauri ya sauke nashi saboda ya tsargu. Sai kamar yana mai kallon na san abin da kake shirin aikatawa. Tun daga lokacin da suka fita daga cikin makarantar da Victoria ta saka hannunta a cikin nashi tana matsewa, yake jin kuskuren da yake a cikin duk wani takun da za su yi. Shi ya ba ta kuɗin da ta kama musu hotel na kwana ɗaya, sai dai suna shiga cikin ɗakin ta mai ta rufe, ya ji ta rufe da wani abu da ya bari a wajen ɗakin. Bayan sun fito da safe kowa ya wajen shi daban, ya ji canjin da yawa ga baki ɗayan rayuwar shi. Dararen da kuma ranakun da suka biyo bayan wannan daren na biyu, da ya haɗu da na farko wajen yin jagorar canza ga baki ɗayan rayuwar Salim, zuwa suke yi suna wuce mishi da wani yanayi da yake ƙara dishe wani haske da bai san da shi a ƙirjin shi ba, sai da ya fara dakushewa.
Dan ya fahimci Julɗe ya fara, sai ya buɗe ma kanshi wata irin duniya da bai taɓa sanin akwai ta ba. Ruwa ya ƙare a ɓangaren su, na famfon gidan kuma burtsatsi ne ba daɗi gare shi ba. Shi yasa ya shigo ɓangaren su Julɗe, da faɗin sa ya saka shi ya tattara komai nashi ya ban musu. Da ba dan karatun jarabawar da yake yi ba, san ba zai shigo ba. Zai haƙura da ruwan. Duk maganganun da suke faɗa ma junansu a cikin kunnuwan shi suke direwa, suna ƙara sawa zuciyar shi. Da yanayin da yake nisanta ta da son kusanta aure da duk wani rikici da zai biyo bayan shi. Rayuwar hayaniya ce san ba zai iya ba, aure kuma cike take da hayaniya. Nashi iyayen babban misali ne. Sai dai soke numfashi da ya ji ƙarar rufe ƙofa, tsayawa ya sai da ya sake jin buɗewa da rufewa ƙofa a karo na biyu. Tukunne ya fito daga kicin ɗin da robar ruwan da yake riƙe da ita kamar ya sato. A hankali ya ja ƙofar gidan bayan ya fita. Iska yake shaƙa yana fitarwa kamar mai sarrafa huhun shi da iskar da ya shaƙa a cikin gidan. Yau ya ƙara fahimtar Julɗe, akwai shirin da yake tattare da ɗayar rigar da yake sakawa a wajen gidan aure. Ba mai tsayi ba ne shirin, na ƙanƙanin lokaci ne, amma shiru ne shi da baya tare da hayaniyar aure yakan buƙaci wannan shirin, balle kuma Julɗe. Shi yasa yanzu da yake koma ɓangaren sai yake ƙara hango tazarar da take tsakanin shi da kusantar duk wani abu da ya danganci aure. Ya buɗe zip ɗin jakar shi ya rufe ya kai so 15 ko fiye da hakan. Da ba sabuwar jaka bace, shi kanshi ya san da zip ɗin ya samu matsala. Ba tunani yake ya manta wani abu ba, amma jakar ta yi mishi kaɗan. Abubuwan da yake son ɗauka sun girma wajen da ya rage a cikin jakar. Ɗaya daga cikin misalin abubuwan ya haɗa da Khalid da yake tsaye ya jingina bayan shi da bangon ɗakin. Har yanzu fushi kake min, Hamma? Jirgi zan hau, komai zai iya faruwa. Kallon da Khalid ya watsa mishi yana saka sauran magana koma mishi. Sai da ya haɗi yawu kafin ya sake cewa, idan ka san zaka yi kiwa ta haka, me yasa da Daddy ya ce mu tafi tare ka yi? Numfashi Khalid ya sauke, shi bai taɓa tunanin barin gida da sunan karatu ba. Asali ma banda jami'ar Bayero babu wani waje da yake sha'awar zuwa da sunan karatu. Shi ma fannin ilimin kimiyya da fasaha ya karanta. Bai tunani mai tsayi ba da ya tashi neman gurbin karatu wajen cike ɓangaren magunguna, wato pharmacy, a matsayin zaɓin shi na farko. Duk lokacin da zai manufal ɗin zancen zaɓin makaranta, sai ya yi ƙoƙari wajen canza magana kamar baya son amsawa. Shi yasa ya ƙyale shi. A zaton shi Nufal na ɗaya daga cikin mutanen da sukan kasa tsaye da hankalinsu waje ɗaya akan zaɓen makaranta ko kuma fannin da za su karanta. Akwai sa ajin su dan da yawa suka si jam suna tararrabin abin da za su cike. Wasu suna da zaɓi fiye da biyu, wasu kuma ba su da ra'ayin kansu ne sai abin da iyaye suka cusa musu tun tasowa. Ya san Nufal baya ɗaya daga ciki, banda shi baya tunanin wani ya taɓa tambayar shi abin da yake son zama ko inda yake son yin karatun shi. Nufal ya sani shine mutum na ƙarshe da zai goyi bayan shi akan duk wani zaɓi da zai yi, in har zaɓin ba wanda zai cutar da shi ba ne ba. Zai ƙarya idan ya ce jin zancen zaɓin Nufal ɗin daga wajen Julɗe bai mishi ciwo ba. Ƙasar waje bacci yake son tafiya, ko za ka duba makaranta ka ga idan akwai abin da kake son karanta sai ku tafi tare. Ba na son ya tafi shi kaɗai. Shi ne abin da Julɗen ya faɗi, da Khalid bai ma bari ya ƙarasa bai fara girgiza mishi kai. Daddy, ni ba na sha'awar zuwa ko ina, a nan zan zauna. Shi bajin da ya zaɓi tafiya Allah ya taimaka, ba yaro ba ne ba, na tabbata zai iya kula da kanshi. Amsa da ya ba Julɗe kenan yana miƙewa ya bar wajen zuwa ɓangaren su. A ranar ko da Nufal ya bi bayan shi ya buɗe baki bai bar shi ya furta komai ba. Kar mu fara maganar nan Nufal, baka so in sani ba. Daddy bai san baka so in san tsarin da kai wa rayuwarka ba, shi yasa ya faɗa min. Kar ka damu, inda ake maganar nan na batta. Rubutun shi ya ci gaba da yi duk da a lokacin in zaka saka mishi wuƙa bai san me yake rubutawa ba. Nufal ya daɗe a tsaye kafin ya fita daga ɗakin. Duk wani shirye-shiryen tafiyar Nufal ɗin da ake ta yi, baya saka baki a ciki. Kwanakin da ne bai kula suna ta gudu tare da su a ciki ba. Sai yau da tun safe yake jin zazzaɓi ya rufe mishi jiki, ganin Nufal na ta haɗa jaka. Zazzaɓi ne mai haɗe da na sani, na satukan da ya ɗauka yana fushin da ya ga rashin amfanin shi a yanzu. Ban ki faɗa maka ina son barin ƙasar nan dan bana son ka san plan ɗina ba, amma wallahi ba dan bana so ka sani ba ne ba. Na kasa ne saboda zan dinga hango yau. Bana son idan na kalle ka in dinga jin ba ƙasar nan kawai zan bari ba, har da kai. Iska Nufal ya fartar ta bakin shi da yake jin kamar idan ya ja numfashi maimakon ya huce inda ya kamata. Sai iska ta dawo tana taruwa cikin bakin nashi. Ga zufa da yake ji har bayan kunnuwan shi da tafukan hannayen shi. Kuma kana faɗa ba za ka yi nisa da gida ba, ko da sunan aiki ba za ka iya barin gida ba. Shi yasa kake mamakin yadda ni da Ade muka iya tafiya makarantar kwana. Ban sanya zan iya fara faɗa maka ba tare da na roƙe ka mu tafi tare ba. Amma ba zan so kaina da yawa ba, dan Allah ka yi haƙuri. Gyaran murya Khalid yayi dan bai yadda da kanshi yayi magana kai tsaye ba. Yanda ya ga zuciyar Nufal shimfiɗa a cikin idanuwan shi, ya kuma ganta a karye, idan ya nuna alamar rauni bai da tabbas kan abin da zai faru. Me yasa sai wata ƙasar wani garin bai isa ba? In daga ka faɗu Nufal yayi, kullum jina nake kamar tsuntsu, ina da fuka-fukai amma ina tsare a cikin keji tun haihuwa ta. Na san suna da wani amfani tunda an halicce ni da su, amma babu sarari a kejin da nake balle in gwada bige su har in san ya kamata in tashi. Sosai Nufal yake kallon Khalid, kalaman shi yake zaɓe yayin da zai iya. Yana so koda kuwa bai fahimci shi ba, Khalid ya fahimce shi. Hamma, ina numfashi kullum, amma bana jin yana kai min inda nake so. Idan ina tare da Dada, nakan ji kokowar da nake da numfashi na yana ɗan yin sauƙi. Idan muna tare da kai ko Adama haka, ina buƙatar in fita daga kejin da nake ciki ko zan je. Ban da tabbas, amma ina ji a jikina farin ƙasa zai iya cike ramin da yake tare da ni. Wannan karanta baki Khalid yake jin iska yana fitarwa ta hancin shi a hankali.
Ga idanuwan shi da yake kiftawa da sauri da sauri, ko ruwan da yake jin sun taru a cikin shi zai koma. Babban ɗan yatsan shi yake yana goge gefen idon shi. Kamar wani abu ya faɗa min a ido. Ya farta a hankali, muryar shi na fitowa a karye. Ka ɗauki duk abin da kake buƙata kuwa? Kai Nufal ya iya jinjina mishi. Sai ƙarfe 10 na ji daɗi na cewa za mu tafi kai ka airport. Kan dai Nufal ya sake jinjinawa cikin alamar eh. Numfashi mai nauyin gaske Khalid ya ja yana fitarwa. Bari in dawo. Ya furta yana juyawa ya fice daga ɗakin, haɗi da jama Nufal ɗin ƙofar. Dan dafe kai Nufal kafin ya sauke hannun nashi yana mayarwa kan tsintsiyar hannun shi don murza agogon shi. Ya riga da ya saba in dai tunani ya yi mishi yawa, idan ya ja iska ya cika bakin shi, to zai fitar da ita ne bayan ya ɗora hannun shi akan agogon da ya murza shi. Shi yasa baya ɗaure shi gamgam. Lokuta da yawa da shi yake alwala, har wanka ma sai manta cewa yana hannun shi. Duk agogunan shi haka saka ba sa aiki, sai da Dulɗe ya bashi wani fari da alama mai tsada ne, ruwa baya lalata shi. Ga kada agogo a hannu sai an tambaye ka lokaci ka ce baya yi, yan gayin zamani. Dariya yana miƙa wa Julɗa hannun shi, maimakon ya karɓi agogon kamar yadda ya miƙo mishi. Da kanshi ko Julɗa ya zagaye agogon yana ɗaura mana Nufal ɗin. Tun lokacin zai ƙirga ranakun da ya cire agogon daga hannun shi, sai jiya da ya ji wa da sallama dan suna gaisawa ya ce, "Dan Allah da daban da kuka. In kika kuka za ki saka in ji kamar na tafi kenan. Bayan da an yi hutu insha Allah zan dawo." Yana kuwa gani da take ta kokowa da hawayenta har ta raka shi bakin ƙofa. Inda kamar fitar Madina take jira ta karyo kwana jikinta a sanye da nufin ɗin Islamiyya. Hangosin da ta yi suka ta taho da gudu. Na hana ki wannan gudun Madina, amma ba za ki daina ba ko? Da ta faɗi cikin faɗa, murya ta ɗauke da kulawa. Dariya Madina ta yi, duk faɗin da suke kuncin ta duk spin suka bayyana. Da murmushi da kallon Naufal da ya dariya mai ɗan siririn sauti. Babu yanda za a yi Madina ta yi murmushi a gaban ka baka iya mayar mata ba, ko da ko baka santa ba. Da take karama ta yi haske, amma yanzu a hankali asalin kalar da take fitowa. Tana nuna alamar cewa ita san bata ɗauko hasken fatar da duka suke da shi ba. Ita ce mutum ta biyu da ya sani da take murmushi da duka haƙoranta a waje, idanuwan da ba su cika girma ba. Idan ta murmushi sai su kankance, kusan ma baka ganin su baki ɗaya. Yanayin fuskarta idan ta murmushi shine zai sa fara'a ta ƙwace maka ba tare da ka sani ba. Sai dai ya ɗauka kankanta a zuri'arsa ta tsaya ne akan Adi, sai ga Madina kuma a yanzu da take son ce musu da duk sun adana tsokanar da suke yi wa Adi, sun jira sun ga yadda na ta girman zai kasance. In ya so sai suka manta idan ita kaɗai za su tattara wa tsokanar ko kuma za su raba ne tsakaninta da Adi. Hamma ta kira kafin lokaci ɗaya murmushin da yake kan fuskar ta ya ɓace. Baki ta turo. Da tafiya za ka yi ba za ka jira in dawo ba? Da ta kalla. Ko nan zai kwana? Kai da ta girgiza mata. Sallama ya zo mana dama, gobe zai tafi makaranta. Kallon shi Madina ta yi. Ba ka ce ka gama ba? Da murmushi yana mata bayani cikin yanayin da yake tunanin za ta fahimta a shekarunta. Ya yi mamakin ganin yadda take kallon shi idanuwan da cike da hawaye. Wani abu ya taso ya mishi tsaye a ƙirji, ganin hawayen ta ido ɗaya ya fara zubowa kafin ɗayan. Yadda zubuwan sai ya buɗe wa ‘yan uwansa hanya. Murya ta ɗauke da wani irin yanayi da ya kasa barin kunnuwan shi ta ce, "Ba za ka dawo ba ko? Shi yasa baka faɗa min ba, saboda ba za ka dawo ba." Kai ke girgiza mata ya juya wajen da ta taimaka mishi, amma sai ga ta bar wajen da sauri. Hakan ya sa shi ƙarasawa yana riƙo hannun Madina da ta fusge ya sake riƙo ta da sauri. Yana ganin da take ƙoƙarin sake ƙwacewa. Waye ce ba zan dawo ba? Makaranta fa. Ko da na gama baki ga ina dawowa ba? Ka faɗa ta makale. Za ka bar ƙasar, jirgi fa za ka hau, ba dawowa za ka yi ba, ni na sani. Ta ƙarasa tana fashewa da kuka mai sauti. Bai san da zai fara lallashin ta ba, jinta yana haɗa ta da jikin shi. Wallahi zan dawo Madina, kin ji na rantse ai. Shisheka kukanta da babu sauti yana jin ta yadda jikinta ke amsawa. Dago ta yana riƙe fuskarta, amma hawayen da take ya hana ta tsaya ta kalle shi. Ki kalle ni mana Madina, na taɓa miki ƙarya? Zan dawo. Me yasa ba zan dawo ba? Wa nake da shi a can ɗin? Dole zan dawo. Kina ji na? Zan dawo. Duk da saka idanuwanta a cikin nashi yana kallon rashin yarda a cikin su. Fuskar ta ya saki yana kai hannu ya kwance agogon da yake ɗaure da shi, ya kama hannun da ya saka a ciki. Ga agogo na ki ajiye min, idan na dawo zan amsa. Ganin ta dimtse agogon ya sa shi saurin ɗorawa da mai tsada ne. Dadi ne ya bani, ki adana min kar komai ya same shi. Idan ya fashe cikin kuɗin kunshin ki na wajen da za a biya ni. Dan murmushi ta da ya saka shi sauke ajiyar zuciya. Hannu ya sa ya goge mata fuskar ta. Kin girma ba za ki daina kukan nan ba ko? Hannun shi ta ture. Da ka tafi baka yi min sallama ba ko hamma. Dariya yi, ka shedi ne haka Madina? Ni ake baka shedi yau? Wannan karan tare suka yi dariya. Da nauyin zuciya ya bar gidan Dada, amma kamar yadda ya faɗa wa Madina ne. Ba shi da wani dalili na zama inda zai tafi, ba shi da kowa a can. Duk wanda yake da kusanci da zuciyar shi yana nan inda zai bari. Jakashi ya sake budewa, yana zura hannu a cikin aljihun da yake daga can gefe, ya lalaba yana zaro agogon da Adada ba shi. Ita kalar bula ne ta siya, makaranta ma ya sami ta dan yayi mata sallama. Na rasa me zan siya fa, tunda watan nan ya kama nake tunani. Kaga inda ƙarshe tunani na ya kai ni. Karɓa yana dariya. Kin san ba sai kin sai min komai ba. Hararar shi tai. Kanina zai ba ƙasa a ce ba abin da na bashi? So sai ta bashi dariya. Idan wani hango su inda suke zaune zai iya ɗauka saurayinta ne. Kina da son girma Adi. Kallon shi take yi, ka san hangoya kana yi ko?
Da murmushi a fuskar Naufal ya ce, "Ko da can a da kafafuwan ki sun yi gajarta su iya ɗauka ta." Duka ta kai mishi aka faɗa yana riƙe wajen. Ouch! Ouch! Hannunki ya yi kankanta a ce yana da zafi haka. Wani dukan ta sake kai mishi, a da zafi fa. Ganin ta daga hannu ya saka shi miƙewa tsaye yana murza inda ta daga. Ganin yadda take hararar shi ya saka shi yin dariya. Ya haƙuri babban yaya. Ita ma dariyar ta ya koma yana zama. Sai ka cire agogon daɗi ka sa nawa. Noke ka faɗa yi, me yasa zan aje naki ne in ta kallo. Amma agogon daɗi ai ba zai cire ba, ke ma kin sani. Kai a da jinjina, laifina ne da na bata baki na. Ba na agogona tunda ba za ka saka ba. Ta karasa tana kama hannun shi da ya janye yana saka agogon a aljihu. Da gaske yake a lokacin zai ajiye ne don ya dinga ɗaukowa lokaci zuwa lokaci, amma ba yadda za a yi cire agogon da daɗi ya ɗaura mishi a hannun shi. Bai taɓa ɗauka akwai dalilin da zai saka ya cire agogon nan ba, sai jiya da Madina ta hargitsa mishi duk wani lissafi da yake tunanin yana tare da shi. Agogon da Ada ta bashi ya ɗaura yana ganin yadda ya amshi farar fatar shi. Malam, saki jikan nan. Salim ya furta kamar sai kai mishi duka, yana fizge jakar daga hannun shi ya wuce. Bin shi da kallo kawai Naufal yayi. Bai ma yi tsammanin yana falo a zaune ba, sai da ya fito daga ɗaki. Ba dan tafiya zai ba, san ba zai kallo ko inda Salim yake ba. Amma na tafi, shine abin da ya furta. Sai dai dan tsorata da ya ga Salim din ya miƙe, ya ga duk yanda ake kiran shi dogo. Sai da ya daga kanshi sannan iya ganin fuskar Salim din da ya miƙo hannu da nufin karɓar jakar da take hannun shi. Shi kuma girgiza mishi kai. Ba za ka taho ba? Salim ya faɗa daga bakin ƙofa yana saka Naufal ɗin bin bayan shi da sauri. Duk da haka takun Salim ɗaya shine kusan nashi guda uku saboda kafafuwan Salim ɗin. Yanzu da Naufal yake bayan shi, sai da murmushi ya ƙwace mishi ran da Khalid ya ce, "Bajjo, ka kafafuwan Hamma? Ban san me yasa yake karanta aikin likitanci ba. Kaddara shi na ga aikin ne ba. Ba sai ya dawo kuma zai ringa yanke wayoyi ba." Dariya da ta sake ƙwace wa Naufal ɗin mai sauti ce, dan har sai da Salim ya juyo. Sai ya saurin ɓoye dariyar da yin tari har sau biyu. Duk da haka murmushi bai ɓace mishi ba har suka karasa wajen motar daɗi da Salim ya zagaya ya buɗe gidan gaba. Yana zama da jakar Naufal ɗin a hannun shi. A bakin motar Naufal ya tsaya yana yan dube-dube ta inda Khalid zai bullo yake nema. Da ya kalli ɓangaren hanyar Saratu, sai zuciyar ta rage gudun da take yi a ƙirjin shi. Kwakwalwar shi ta fara ce mishi ya buɗe mota ya shiga, amma zuciyar shi sai ta kasa. Kamar umarni ta yi wa kafafun shi da su fara takawa zuwa ɓangaren. Wata murya cikin kanshi ta faɗa mishi saboda Khalid da Adi, ko ba dan kowa ba dan su biyun. Da ya shiga ma ya ganta a zaune a falon, bayan ya yi mata sallama da ta bi shi da kallon lafiya, me ya faru? A maimakon ta amsa abin da yake faɗa wa kanshi kenan, saboda Khalid da Adi. Nan zan tafi, ya furta a hankali. Kallon shi take zuciya tana ƙara tafasa fiye da yadda take yi kafin ya shigo. Yau kwana na 8 kenan da Julda baya mata magana saboda shi, akan ta yi magana kan tafiyar shi ƙasar waje. Duka cikin yaran ka babu wanda kai tunanin turawa karatu ƙasar waje sai shi. Komai na rayuwarka akan Naufal zai ƙare ne Julde. Kai ya ɗaga mata a karo na farko yana ɗorawa da akan shi zan ƙare Saratu, me zai faru? Na ce akan Naufal rayuwata za ta ƙare. Idan kina da matsala da hakan, ƙofar gida a buɗe take. Za ki iya kama gaban ki, ban taɓa riƙe ki ba, ban taɓa hana ki ba. Saboda da ni ban taɓa ce me yake tafi ba. Wallahi za ki sauƙaƙe min abubuwa da yawa idan kika tafi da kanki. Maganganun shi sun mata zafi. Naufal ya fi ni kenan. Wani irin kallo yake mata, ta haɗa kanki da shi? Ban taɓa faɗa miki yafi ki ba? Duk tsayin zaman shi a gidan nan ban taɓa ce miki yafi ki ba dama. Wasu hawaye masu zafin gaske ne suka zubo mata, tsaki kawai Julɗe ya ja, ya fita ya bar ta a tsaye. Maganar duniya babu kala wanda bata yi mishi ba a kwanakin nan, inda take ma baya kallo. A cikin kwanakin wata irin tsanan Naufal take ji fiye da wadda take mishi a da. Kar ka dawo, dan Allah idan ka tafi kar ka dawo. Ta furta tana saka shi ɗaya da idanuwan shi a kanta. Sanan shi yake gani ƙarara a fuskarta. Bai zaci zuciyar shi za ta yi mishi zafin da take yi yanzu ba, saboda bai taɓa tsammanin wani abu daga wajenta ba. Ya san ta tsane shi daga ranar farko da kafafun shi suka taka cikin gidanta. Me yasa? Ya tambaya yau a karo na farko yana saka idanuwan shi cikin nata. Me yasa nan na? Me ne miki haka? Me yasa kika tsane ni? Ta bai baki ta yi, jinya da muryar shi ta karya a ƙarshen tambayar, kamar shi ɗin ne wanda aka yi wa wani abu. Kamar zuwan shi bai ƙara mata matsaloli ba, kamar ita ɗin bai kamata a tausaya mata ba saboda duka laifin nata ne. Matsala ka ƙara min Naufal, zuwan ka matsala ya ƙara min, shi yasa bana so ka dawo, in ka tafi kar ka dawo. Iskar da ya ja yana cika baki da ita kafin ya fito da ita a hankali, ƙirjin shi na ƙara ɗaukar ɗimi. Juyawa yana cin karo da Salim da ya riƙe mishi kafaɗu dam. Da yake bai tsammaci zai karo da wani abu ba, da Salim ɗin bai riƙe shi ba, zai iya yin faɗuwa. Gefe Salim ya jinye shi ba tare da ya ce komai ba, ina fa hanyar kicin, shi kuma Naufal yana ficewa. Tsaye a bakin ƙofa ya sa hannu ya dafe ƙirjin shi da yake zafi. Anna Salim ya fito riƙe da robar ruwa. Muna ta jiran ka, ya faɗi yana wucewa. Bun bayan shi Naufal ɗin ya har wajen mota, sai da ya buɗe baya ya shiga sannan ya Khalid a ciki. Zama yana jan ƙofar ya rufe. Ba zai ce ga abin da daɗi yake faɗa ba, don hankalin shi yayi wani wajen. Hannun Khalid da ya ji kamar yana saka mishi wani abu a cikin nashi ne, ya saka shi kallon hannun nashi, yana ɗauko abin da yake gani kamar wata silba. Dubawa yayi, abin hannu ne da ake kira da bracelet a turanci. Tsuntsu ne ya buɗe fiffike a tsakiyar abin hannun. Khalid ya kalla da ya iya dasa da idanuwa. Ya zama makullin kejinka. Khalid ya faɗa cikin sanyin murya. Fly Bojo, iya inda zaka iya. Kai kawai Naufal ya jinjina mishi.
Su duka babu wanda ya sake cewa komai har suka isa airport ɗin. Ba zama suka yi ba saboda jirgin ƙarfe 11 dare zai tashi. Kana sauka ka samu ka kira ni, ka dai rubuta lambar wayar ku? Cewa Julda da alamu suka nuna baya cikin wata nutsuwa mai yawa. Dan murmushin ƙarfin hali Naufal yayi. Na haddace fa daɗi, zan kira da na sauka. Kai Julda ya jinjina. Naufal ɗin yana miƙa wa Khalid hannu. Shi ma hannu ya miƙa mishi yana jin shi bayan ya riƙe suka rungume juna. Salim da yake tsaye ya dakuna fuska gami da furta. Sakin juna suke suna dariya. Naufal ya juya ya kalli Salim ɗin da yake taɓa ta fuska har lokacin. Marin ka zan yi sai kaga taurari. Dariya Naufal yayi. A gaban nawa zaka mara min yaro? Dadi ya faɗi da murmushi. Allah ya tsare mana kai Bajo, dan Allah ka kula da kyau ka ji ko? Juldin yana ta mishi kula, idan wani ya ji sai ya ɗauka yaron goye ne shi ɗin. Kai kawai jinjina yana kallon Khalid da yake bin shi da ido. Zan kira ku, ya furta su duka suna ɗaga mishi kai. Ka faɗa shi Salim ya dafa yana ɗan tura shi. Hakan yana sakawa ya juya suka ɗan taka. Ka faɗa shi Salim ya saki, yana kamo hannun shi ya saka mishi jikar shi da yake riƙe da ita a ciki. Yana haɗiye yawo. Sosai yake kallon Naufal ɗin. Abinda nan ta faɗa, ya ce yana saka Naufal ware mishi idanuwa. Don ko kaɗan Salim ɗin bai nuna alamar ya ji zantukan da suke da Saratu ba. Kar ka saka su a zuciyarka. Idan na ce maka bata nufin abin da ta faɗa, ka san ƙarya zan yi Bajjo. Kai Naufal yake ɗagawa. Nana ta faɗa maka maganganu da yawa baka saka su a ranka ba, wannan ma ka watsar. Dalilin ta nace maka kar ka dawo nata ne ita kaɗai, kar ka watsar da kowa saboda ita. Kokari yake karya kuka tun safiya yau, ya ɗauka Khalid ne zai saka shi kuka, hakan bai faru ba. Maganganun Salim ne suke karya mishi zuciya. Saboda Salim ba mai yawan magana ba ne ba. Asali ma Salim baya shiga rayuwar kowa a gidan. Shi yasa bai taɓa tunanin ya damu da ko Khalid ba balle shi. Balle ya kula da wani abu da ya danganci rayuwar shi. Kai abin da zaka yi ka dawo. Idan zaka zauna ka tabbata ba saboda abin da Nana ta faɗa ba ne ba. Saboda kana da naka dalilin ne. Khalid da Ada za su so ka dawo, ga daɗi ma, ba sai na faɗa maka dada ba. Ni ma ina so ka dawo saboda in kama kuna zagi na da Khalid in muku dukan da na daɗe ina tarawa. Inda ya karasa magana ya sa Naufal ɗin yin dariya, duk da hawaye ne cike tab da idanuwan shi. Jaka Salim ya sakar mishi yana faɗin, Allah ya tsare ya dawo mana da kai lafiya. Kai kawai Naufal ya iya ɗagawa, idan yayi magana kukan da yake tarbewa ne zai ƙwace mishi. Takawa ya kawai yana cigaba da tafiya kafin ya juyo ya hange su tsaye. Hannun shi ya ɗaga musu, da Khalid da Dadi ne suka ɗaga mishi hannu su ma. Salim kai kawai ya jinjina, baya shiga harkar kowa saboda baya son jin wani abu kusa da zuciyar shi. Baya son saka kowa da komai a cikin ran shi. Duk wani abu da ya danganci hayaniya baya so. Yau ya yi wa Naufal magana saboda kunnuwan shi sun sha kwaso mishi maganganun da Saratu take yi wa Naufal ɗin da baya son ji. Yanda yarin yake rayuwa da wannan hayaniyar har mamaki yake yi. Fata ɗaya tsinci kanshi da bin Naufal ɗin da shi yanzu da suka juya hanya. Allah ya sa da jirgin sa ya tashi ya bi duk wata hayaniyar da take cikin rayuwar shi. Tafiyar ta samar mishi da wani shiru a rayuwar shi. Sai dai abin da Salim bai hango ba shine addu'ar shi da ta karbu. Naufal ya bar duk wata hayaniya da tafiyar shi, ya bar ta tana jiran dawowar shi. Dawowar da idan ta yi mishi maraba, sautin ta ba shi kaɗai zai ji ta ba, har su da suke zagaye da shi sai ta taɓa. Karatu ne ya riƙe ni dada, shine uzurin farko da ya fara kawo mata a cikin shekaru 2. A kuma karo na farko da ta ji muryar shi ba saƙon gaisuwar shi a bakin Julda ba. Yadda take kwana tana tashi a cikin shekarun, Allah ne kawai shaida. Sai kuma ita ta san kalar damuwar da take ciki. Tunani ne babu kalar wanda ba ta yi. Duk idan Julda ya ce mata, mun yi waya da Baju, ya ce a gaishe da ke sosai. Sai ta ɗauki daƙiƙa tana kallon ƙwayar idanun shi ko za ta ga ƙaryar da take tunanin yayi mata. Amma sai faɗi murmushin da cewa, kin sa akwai bambancin awa kusan 5 tsakanin mu da su. Sanda zai kira zaki ga sai wajen ƙarfe 10:30 na dare. Da na kira kin ji muryar shi. In tana yadda har ta fara saka kokonto a cikin ranta. Ta san damuwar da Julda yake karanta a fuskarta, ya sa shi haɗa mata wayar tafi da gidanka ta telefon, tunda salula ta hannu da ake yayi ta ce ba ta so. Sun yadda ya ratsa zuciyarta bayan jin muryar Naufal, sai da ya sauka mata da wata kasala ta ban mamaki. Bajjo, ta kira kamar ta kasa yadda muryar shi take ji cikin kunnenta, kamar yana gabanta. Sai ma da dariyar nan tashi, sai ta ji idanuwanta sun cika tab da hawaye. Tsoron da take kwana ta tashi da shi shi ta nema ta rasa. Ka dinga kira na kullum ina jin lafiyarka, ka ji ko? Shirin nan shine yake daga mu hankali fiye da rashin dawowarka. Ya kuma ji maganarta, kullum ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya yake kiranta. Wasu ranakun sukan ɗauki fiye da mintuna 30 suna hira, wasu ranakun kuma gaisawa kawai suke yi. Zai ce mata yana da ayyuka da yawa da zai yi. Wata rana ki riƙe min Madina da hira mana dada, kar ta bacci mu gaisa. Naufal ya roƙe ta. Sai dai ta amsa shi da to, dan bata san ta yadda za ta fara mishi bayanin canjin da Madina take yi da duk rana ba. A yan shekarun yarinyar komai nata da ka'ida take yi. In ta dawo daga makaranta ƙarfe 6 za ta sake share gidan, ko da kuwa da ta share, ta yi sallar magariba ta ci abinci. A tsakanin ne kafin isha'i za ta yi nazarin littattafanta, ko da aikin gida idan tana da shi. Tana idar da sallar isha'i take kwanciya. Wani kallo duk yadda take son shi baya shiga tsakanta da baccin da ta san tana buƙata. Ƴan kunshin yanzu har sun gane in dai ba Alhamis da Juma'a ba da yamma, in ka zo ma ba za ka samu ba. Sai dai ko lokacin hutu. Kallo kuwa ranar Asabar da Ladi za ta zauna ta yi da rana haka. Karatu dai, ɗakin Madina cike yake da takardu da littattafai. Shi yasa lokacin da ta fara wani irin ciwon idon da bayan kai ta asibiti, sai da suka yi mata gilashin da gashi nan tana ta fama da shi, da ta ce, Kallon takarda, a ce mutum idan shi ba zai huta ba, kullum cikin karatu ba dole ido ya lalace ba. Yanda duk Madina da Julɗa suka so fahimtar da ita cewa ba karatu ba ne ba ya ci tara, sai gajiya suka yi suka ƙyale ta. Har yanzu bata daina mita lokaci zuwa lokaci ba idan ta ga Madina manne da littafi. Takarda ko ta kosai ce suka siyo suka cinye, sai Madina ta ɗauka ta karanta, ta ga meye a ciki. Littafi duk wanda ta rubuta sai Julɗa ya siyo mata. Hamman kina gaishe ki, ya ce riƙe ki da hira har lokacin kiran shi yayi don ku gaisa. Da da ta faɗa wa Madina da ta saka hannu tana gyara ɗan gilashin da ya cinye kusa rabin fuskarta akan karan hancinta. Tana yin murmushin da baka raba fuskarta da shi. Sannan ta ce, "Hamma baya kira da wuri dada. Ki ce in yana so mu gaisa ya kira kafin lokacin bacci na yayi." Shi ma da ta gaya mishi abin da Madina ta ce, dariya yayi yana amsawa da, "Dada, komai na a tsare yake, bana son shiga da wani abu cikin lokacin yin wani abin." Kai kawai ta girgiza, Nufal ya yi mata nisan da bata ganin canjin da yau da gobe ta yi wa rayuwar shi. Amma iya hakan ta fahimci sun haɗu waje ɗaya tare da Madina. Sun ɗauki wata aƙida ta ƙayyade yadda ranakunsu za su kasance. Har suna ganin ba za su iya canza hakan don wani ba. A ƙauye ta tashi, ƙauyen da karatun addini ma sai ta shigo birni ta neme shi da kanta. Shi yasa ba ta shiga cikin irin wannan rayuwar ta su Madina da tafi ƙarfin fahimtar ta. Madina ba da take gabanta da yawan abubuwa sai dai ta bi ta da addu'a neman shirya ko samun sauƙi, balle Naufal da yake wata duniyar. Salaman da aka yi ta katse mata da dogon tunanin da take zaune tana yi, sai da ta sauke numfashi sannan ta amsa tana miƙewa, jin kamar ƙarar sauke wani abu mai nauyi. Tana fitowa kuwa Salim ne ya ajiye buhun shinkafa a tsakar gida. "Kar ka ajiye a nan, ka shigo da shi daga ciki." A hankali ya ɗaga idanuwan shi yana kallon ta. Idan wani yana wajen zai ce kamar a takure yake. Wani ma idan ya ga kallon zai ɗauka shi ne karo na farko da ya taɓa ganin Dada. Yana kallon ta ne da mamakin dalilin da zai sa ta yi mishi magana. Kamar ba zai amsa ba ya ce, "Akwai wasu kayan." Cikin muryar shi da take buɗe, amma yanayin kalaman sun fito ne cikin sanyin da abin da mutane, izar da ta sa mutane da yawa suke ɗaukar ya fito ne a tsatson sarauta. Ko da ta ne faɗin wani abu, Salim bai tsaya ba balle ya ji. Juyawa ya yi abin shi, tana bin shi da kallo. Shigar ƙananan kaya ne, dogayen ƙafafun shi ba sa ya ji akwai buƙatar ya dinga suturta su ba. Wandon da yake jikin shi ruwan madara da kaɗan ya wuce gwiwa, sai riga da ta yi da kama da ta sanyi kalar ja, mai dogon hannu da ya ɗan tattare yana ja sama, sai hula sanyi da ya tura baya rabin gashin shi a waje, ita kuma kala ɗaya da wandon shi. Gashin inda yake a buɗe, yanzu da ya dawo ɗauke da kwalaye biyu na alamu suka nuna taliya ne, da ta kula da a cikurkuɗe gashin yake. Yayi wani irin aski da in ka gan shi cikin masallaci mamaki zai kama ka na kasancewar shi musulmi. Ko Hausa ka ji yayi sai ka juyo ka kalle shi, daga yanayin ƙirar jikin shi, tsayin shi, har shigar shi, ba ta nuni da cewa ba Bahaushe ba ne, ba Fulatani ne gaba da baya, kuma mafi addinin musulunci. A cikin yaran Julɗa duka daga Ada sai Khalid ne suke zuwa wajenta akai-akai. Da dalili ko babu sukan zo har ma su kwana. Salim in ba aiko shi akai ba, ko kuma motar Julɗa ta samu matsala ya sa ya kawo shi, da kanshi bai taɓa hanko kafa ya ce ya zo gaishe da ita ba. Idan zuwan yayi ma gaisuwa ce take haɗa ta da shi. Yanda yake magana kamar an shaƙe shi, an saka shi dole, na ɗaya daga cikin dalilin da ya saka ko tambayar shi a sauran ƴan uwan shi ba ta yi. Ta sai gama shigo da kayan abincin da suka haɗa hadda doya da mai fari da ja. Tukunne kalli da yana farta, "Ina kwana?" Murmushi ta yi, "Lafiya kalau babban ɗan aiki, san da ƙoƙari, Allah ya yi albarka." Salim ya amsa da kicin zan shiga da su, maimakon amsa addu'ar da ta yi mishi. Ya ji ta, ya kuma amsa a cikin zuciyar shi. Magana ta zai motsa labban shi ya yi ta, in yana da halin taƙaita ta zai yi. Kada da ta jinjina mishi tana komawa cikin ɗakin don ta bashi hanyar wucewa. Haka ya dinga ɗaukar kayan yana kaiwa kicin. Ya kuma yi mata magana don tuna mishi inda zai saka mata komai. Yana ƙara sawa ya ce, "Gasfa, Dadi ya ce in ɗauka a sake filin." Ƙofar da za ta haɗa ka da bayan kicin ɗin inda silinda ɗin gas ɗin take, da ta nuna mishi. Ya wuce ya kwanto. Daman ya ƙare, ko da safin arsho Madina ta soya musu dankali. Ba sa rabuwa da kalanzir arsho, tunda gas idan ya tashi ƙarewa babu ruwan shi da ka cika tukunya da shinkafa da ta ɗauko da huwa. Da ka taimaka in kira Madina ka kai min ita kasuwa ta yi mana cefa ne, sai yadda ɗan dama kan sa ka yawo a kasuwa. Numfashi Salim ya fitar yana ɗan ɗaga mata kai a hankali, in ba ita ba babu mai saka shi wannan aikin. Shi Madina ma rabon da ya saka ta idan shi har ya manta. Idan zai faɗi gaskiya ya ma manta da ita ne gabaki ɗaya, sai yanzu da Dada ta ambace ta. Ba zai manta surutun yarinyar da ke hawo mishi kai ba tun tana ƴan mitsitsiyarta. Balle kuma yanzu da ya san ta fara jin tashin ƴan matanci. Ya san waye shi tun kafin mata su ƙara nuna mishi ɗin wani ne. Ya san ko da ba shi da kuɗi yana da kyan da suke bi kamar za su lashe shi. Yanzu ko matan da yake bi yana da mugun zaɓi. Kuma kashirin shi na farko shine ba na son surutu. Komai zai min daidai idan za mu yi abin da za mu yi magana ban ji muryar ki ba. Manyan mata mara ƙaƙu suna rikicewa akan shi, balle ƴan yaran nan da yake gani ƴan aji ɗaya a makaranta suna bin shi kullum da ya Salim dan Allah zaka duba min assignment ɗina. Har sai da aka yi zama yayi a wajen sa yake yi. Yakan karɓa a wajen ya nemi bango ya ɗora, idan na abu rubuta ne ya rubuta musu. Su kaɗai kuma yake tsayawa har ya ɗan yi wa bayani wasu lokutan, saboda ƴan yara ne, saboda yana da ƙanwa shi ma. Zai so in ta nemi wani ya taimaka mata da abin da ya shige mata duhu a harkar karatu ya taimaka mata ɗin. Balle kuma Madina da ba zai iya kiyasta shekarunta a yanzu ba, ko ya ce zai iya hasaso matakin karatunta. Inda yake tsaya nan da ta dawo ta same shi, ka zo ka zauna kafin ta fito. Kai girgiza saboda baya son cire takalmin da yake kafar shi. Inda zai karasa cikin falon ya zauna, dole sai ya cire. Ba zai taka mata kafin da ta shimfiɗe kusan cikin ɗakin da takalma ba.
Ko da zai shiga kicin, ta gefen wajen tile ya dinga bi. Agogon da ke ɗaure a tsintsiya hannun shi ya ɗan ɗaga hannu ya kalla. A cikin kanshi yake hango wasu mintuna 15 zuwa 20 kafin Madina ta fito. Ya tabbata za ta tsaya iya yin kwalliyar nan da yake saka shi ya ƙwanƙwasa ɗakin a ya watsa mata zagi, in dai tare za su fita. Baya son jira. Ban ga biro ba ne ba fa da zan rubuta abubuwan kai in manta, amma na samu fensiri. Muryar Madina ta fara dukan dodon kunnen shi kafin ya sauke idanuwan shi a kanta. Wani ɗan ƙaramin sauti ya ƙwace daga makoshin shi da ya fi alaƙa da tsantsan mamaki. Yanda ya ganta yanzu ya goge duk wani hoton yarintar da yake da shi a cikin kanshi. Balle ya gwada ya tabbatar da wannan ɗan mitsitsi halitta ta gaban shi ita ce Madina da ya sani. Zai dawo da batun kankantar ta da ya gani. Shigar jikinta. Shigar ta ita ce abin da ya saka sautin ƙwace mishi. Wando ne jin da ta lankwashe daga ƙasan kusan ninki biyu kamar yayi mata yawa. Sai takalmi kafa ciki. Rigar da take jikinta yana tabbacin ko shi ya saka zai iya yin yawo a ciki saboda girmanta. Hijabin da ta saka da alamu ƴar karama ce fara. Sai ta ɗora riga a sama ta yadda kanta da wuyanta kawai hijabin ya rufe. Bai san me zai kira rigar jikin Madina da ita ba. Kaurin yayi yawan da bai kamata a ce ta saka a yanayin zafin da ake yi ba. Ga dogon hannayen da rigar take da shi, da ta ɗan ja baya kamar yadda yayi. Rabon da ya kalar yalo har ya manta, sai yau da ya ganta a riga da takalman da suke kafan Madina. Jiya kala har shigan mishi idanuwa suke yi. Gilashin da yake idan ta ya kai kuncinta saboda girman shi. Daga inda yake na hango mai da fuskar Madina take yi. Ga kurajen da suke fuskar da ake kira pimples. Ita ɗin gabaki ɗaya kamar an ciro ta daga wani shirin fim ɗin ƙasar ƙetare aka dire ta a inda take yanzu. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na huɗu. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a.